Akan shi shine tunkuɗe cuta daga manzo sallallahu alaihi wasallama, tunkuɗe abin da bai kamata ga manzo ba, tunkuɗe suka da ƙazafi da zambo gare shi, ko ga ƙur'ani, ko ga hadisi, ko ga siffati, ko ga ayyuka ne, ko ga dukkan abin da yake umarni, tunkuɗe su da tabbatar da alkhairi zuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Ya ku bayan Allah, ku ji tsoron Allah, mafi gaskiyar jin tsoron Allah. Ku gode ma Allah akan ni'imar da ya yi muku, shine ita ce ni'ima ta addinin musulunci, ni'ima ta musulunci. Domin babu ni'imar ta kai ka samu kanka kana musulmi a cikin musulmai, ko masu aiki da musuluncin, masu riko da musuluncin, masu amfani da musuluncin, to babu ni'imar da ta kai wannan. Dukkan ni'imomin za su biyo baya, to ni'ima ta musulunci ita ce ni'ima ta gaba. Bayan nan kuma Allah subhanahu wata'ala ni'ima ta gaba ya sanya ku daga cikin halittu, cikin halitta ta khairul anam, hiyayyen talakai, shine al'umman manzo sallallahu alaihi wasallama, da Allah ya ce kuntum khairu ummatin ukhrijat lin nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Wannan babban ni'ima ce. Ya ku mutane, Allah subhanahu wata'ala ce ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku inda suka imani da Allah, suka ba da gaskiya ga Allah, suka miƙa wuya ga dukkan al'amuransu zuwa ga Allah, suka tabbatar da cewa Allah shine majibincin al'amuransu. To ati'ullah, kuwa Allah da'a, wa ati'ur rasul, kuwa ku manzo sallallahu alaihi wasallam da'a. Ku bi umarnin Allah, ku bi umarnin manzo sallallahu alaihi wasallam. Ku yi aiki da abin da Allah ya karantar da ku, ku yi aiki da abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya karantar da ku na hani da na bari, ku riƙe shi. Kar ku juya baya daga abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ke karanta muku na alƙur'ani da hadisi da abin da ya kama da su, wanda ya fito ta harshen manzo sallallahu alaihi wasallama, wa antum tasma'un, kuma alhali kuna jin abin da ake karanta muku na daidai da ba daidai ba, na riko da na bari, to kar ku juya baya game da wannan, inji Allah subhanahu wataala. Ya ku bayan Allah, babu shakka al'amari tabbatacce wanda babu kwankwanto a cikin shi, babu shakka cewa manzo rahama tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi shine imamul muttaqin, shugaba na dukkan masu jin tsoron Allah na duk duniya gaba ɗaya. Manzo sallallahu alaihi wasallama shine shugaba na masu jin tsoron Allah na duk duniya gaba ɗaya. Allah ya hango tun daga farkon duniya har ƙarshen duniya, babu wata zuciya tsarkakakka, kubutatta, lahiyayya, ingantatta wadda ta kai zuciyar manzo sallallahu alaihi wasallama. Ya zaɓe shi, duk da akwai annabawan da suka gabace shi, amma sai Allah ya zaɓe shi imamal mursalin, shugaba ga manzanni, ciko bakon annabawa. Saboda mi? Allah ya riga ya zaɓe shi, ya tsarkake shi, ya girmama shi. Mutumin da Allah ya zaɓa ya girmama, kai yau aibanta shi ta wani abu nashi, to haɗari ne, ba ƙaramin haɗari gare ka kai ba, kai karan kanka mai suna musulmi. Babban haɗari ne a zagi manzo Allah gaba gare ka, babban haɗari ne a soki manzo Allah gaba gare ka. Kana da aiki ƙwarai ja gare ka. Shine heyyen halittu, kuma shine fiyayye daga cikin annabawa, kuma shine cikakke daga manzanni, shugaba na manzanni, cikamakon manzanni gaba ɗaya. Manzo Allah shine abin koyi gare mu, shine abin jayuwa gare mu ga dukkan abin da ya zo mana shi. Shine wanda zaka bi ka sha tafkin Alkausara, ruwa masu daɗi wanda ka sha su kai da kishirwa har abada. Shi kaɗai zaka yi koyi da shi ka shiga wannan tafkin ka sha ruwa. Duk duniya in ba da shi ka yi koyi ba, to ba za ka zamo ciki ba. Ko da cikin al'umma ta kake, in ba ka yi aikin da abin da ya zo da shi ba, to za ka zamo cikin waɗanda za a warewa a wannan tafki ranar alkiyama. Ba za ka sha, kana cikin al'ummar, amma ka canza ra'ayi, ka canza ɗabi'a, ka canza aƙida ta ga manzo irin ta manzo sallallahu alaihi wasallam, ba za ka zamo cikin masu shan wannan ruwa na tafkin Alkausara ba. Manzo rahama sallallahu alaihi wasallam shine na farko wanda in an ka tashi alkiyama ƙasa za ta tsage ya fito. Shi an na farko, shine awwalu man tashaqqa bihi al-ard. Shi an na farko wanda ƙasa za ta tsage.
Ya fito, sannan duk wanda zai fitowa ranar tashi alkiyama ya fito bayan shi. Sannan manzo sallallahu alaihi wasallama shine farko wanda zai fara shiga aljanna, sannan kowa ya biyo bayansa. Saboda haka yawan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da'a da girmama shi, yana dare ko bai dare, wato al'amari ne wanda an wajibi ga dukkan musulmi mai hankali. Abinda imanin mutum, imanin bawa ba zai cika ba, ba zai haɗu ba, ba zai inganta ba, sai ya kasance yana mai so, miƙa so na baki, daga baki har ya kai tsololon zuciyarka, haka ci gaba da aiki daga banka da bakinka nami nasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan imanin ka ya tabbata imani. Duk imanin da a gare ka, in baka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, to ka halaka. Kamar yadda Allah ya ce, wa in tuti'uhu, in kun ka bi shi, tahtadu, kun shirya. In ko ba ku bi shi ba, ta rage gare ku. Wa difa'u anhu, da tunkuɗe wata nakasa ko wani izgili ko wata cuta zuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallama, da taimaka mai ta hanyar addinin su yanda zai ci gaba, ta hanyar taimaka mai ta hanyar addinin su zai ci gaba, da tunkuɗe dukkan wata cuta zuwa gare shi, da dukiyarka da 'ya'yanka, dami ta wannan hanyar addini. Sannan addininka ba zai cika ba ka zama musulmi na ƙwarai sai wannan ta kasance za ka zama cikin masu addinin Allah, addini na ƙwarai. Wa anal karahiyati, kyama daga manzon Allah ko siffati ko wani abu na ɗabi'un shi ko karanta suwate na umarni ko na hani ko abin da ya ci a yi ko wani abu na cikin sunnonin shi ta aiki ko ta magana, ta sutura ko ta jiki, ka kyamata daga cikin sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallama, kuma kana ƙi ne, kuma kana izgili zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma da izgili da addini ne, wannan shi ma kafirci ne. Izgili ga ɗaya daga cikin sunan manzo sallallahu alaihi wasallama, sunna ga ta tufafi ce ko ta ma'amala ce ko ta mice, kai izgili gare ta, to ka fada cikin haɗari, kuma kana cikin mutane kafirai, mutane kafirai. Saboda mi? Ka soki manzo sallallahu alaihi wasallam. Bayan kuma ka zama kafiri, kuma ka yi ridda, ka fita daga cikin addinin musulunci. Kuma bayan wannan tujabul uqubatu, sannan kuma azaba ta wajaba gare ka. Bayan azaba, Allah ya la'ance ka, Allah ya nisantar da kai daga cikin rahamata. Bayan wannan kuma jininka ya halitta ka soki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kowace siffa da Allah ya siffanta mai, ka soki addini ne, to jininka ya halatta, ko kwankwanto babu, babu wani shakka. Duk wanda ya soki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ina yake, jini ne ya halatta kawai a kashe. In ba a kashe ba, to kai in baka damu da wannan ba, har yanzu ba ka zama cikin masoyi manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya tabbata a cikin littattafai ingantattu, a cikin maluman suna ingantattu, ba magana kwankwanto, ba magana ɗauke kawa ga dukkan wanda ya soki manzo Allah ta kowace siffata. Na'am, Allah maɗaukakin sarki ya ce, innal ladhina yu'dhuna Allah wa rasula, wa'inda suke cuto Allah kuma suke cuto manzo sallallahu alaihi wasallam. Ba wai sai ka zagi Allah ko ka zagi manzo sallallahu alaihi wasallam, cutuwa ta bakinka ko ta izgili da addini ko ta izgili ta abin da ya kama da addini wanda Allah ya ba da umarnin ayi, cutar da Allah na. Allah ya ce abu kaza, ka zo kana wasa, kana izgili, kana karyata, to cutuwa ta zuwa ga Allah. Haka ma abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi, ka zo kana wani kwanance kwanance. Allah da manzo Allah sun ka yanka hukunci, sai ka ci to wannan hukuncin bai daidai da al'adarku ba, wannan hukunci bai daidai da tsarin ƙasarku ba, irin wanda kun ka tsara, shi ma izgili ne zuwa ga Allah da manzon Allah. Idan Allah da manzon Allah sun kai hukunci, matsayin kana kai musulmi mai kishi ga addini, mai suna Abdullahi, Umar, Uthman, Abubakar, abin da ya rage gare ka kawai sami'ina wa ata'ana. Amma suka ka fita layi, ba daidai ba ne a sa wanga hukunci a haɗa da wanga hukunci, ya saba ma ƙa'ida ta al'ada ko.
Ko ya saba wani constitution na ƙasa, to fita ce daga addini, daga cikin addini. Allah ya ce subhanahu wata'ala, duk wayanda suka yi cutar da Allah da manzon Allah, lallazina yu'zuna Allah wa rasuluhu la'anahumullahu fid dunya. Na farko dai tun daga duniya Allah ya la'ance su. Bawan Allah, ka saurara. Allah ya ce a ai kaza, aka karanta ma hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wanda yayi kaza ga hukuncin shi ya tabbata, wanda yayi kaza ga hukunci. To ka saurara ka jiya, in ka yi izgili game da wannan, Allah subhanahu wata'ala ya ce la'anahumullahu fid dunya, Allah ya la'ance su tun daga nan duniya. Allah ya riga ya jifa da kai daga cikin rahama ta. Babu ka babu gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, babu ka babu ofishin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, babu ka ba cikin tarayya tare da manzo sallallahu alaihi wasallam. Menene dalili? Allah ya riga ya la'ance ka, ya yi hushi da kai, ya jifa da kai daga cikin rahama ta. Fi duniya, a nan duniya, wal akhirah, haka kuma ranar alkiyama baka ciki, Allah ya jifa da kai. Bayan haka, wa adda lahum, Allah ya riga ya tanadi ga wa'annan da suke cuto Allah da manzon Allah ta hanyar addini, ta hanyar magana, ta hanyar aiki, ta hanyar mu'amala, ta kowace hanya ta kai suka ko kai kyama daga addini. Manzon Allah ya ce kaza, manzon Allah ya ce kaza, ka zo kana ɗari ɗari, har kana shakku, har kana ganin ma kai to ai abin bai dace ba, bai dace da gwamnati lokacin da muke ciki ba. To Qur'ani da hadisi tun daga farkon duniya har ƙarshen duniya daidai da hukuncin su yake. Babu lokacin da hukunci bai dace da lokaci ba, babu lokacin da hukuncin Qur'ani da hadisi bai dace da zamani ba. Kowane zamani akwai hukuncin Allah da manzon Allah a cikin shi. Bayan nan Allah subhanahu wa ta'ala ce wa adda lahum azaban muhinan, kuma Allah ya riga ya mutu tanadin wata irin azaba ta wulakanci ranar alkiyama. Allah ta'ala shi kare mu. Ya inganta daga cikin Sahih Buhari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce la yu'minu ahadukum, ɗayan ku ba zai zama mai cikakken imani ba, hatta akuna ahabba ilaihi, sai na fi soyuwa gare shi. Ma'ana sai ka fi son manzon Allah, sai na fi son manzon Allah daga ‘ya'yanka ko ‘ya'yana, daga mahaifanka ko mahaifana, da duk duniya gaba ɗaya. Ya zan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ne mafi soyuwa a cikin zuciyarka sama ma ga rayuwarka, ba ma wai mutane da ‘ya'yan, a'a, fiye da rayuwarka manzon Allah ya fi so. Menene kenan? Wato rayuwarka ta fita a kashe ka a wajen kariyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu kalli yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafirai suka yi rawar gidan shi na su kashe shi, fito gidan Abubakar. A lokacin fita suka fita, إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. Wa yake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke gaya ma wannan magana? Sai da Abubakar. Mai wannan martaba, mai wannan matsayi da Allah ya kamba ba shi girma, sai na Abubakar. Har a samu wasu wagillai ɗibabbin albarka suna walakantar Abubakar. Astaghfirullah. Na'am. Manzo Allah ya ce wa nasu ajma'i, bisa ga duk mutanen duniya gaba ɗaya, in fi soyuwa a cikin rayuwarka sama ga rayuwarka da 'ya'yanka da iyayenka da duniya gaba ɗaya, sannan za ka zama mai imani kenan. Yana daga cikin abin sani cewa son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya kai matuƙa a cikin zuciyar sahabbansa, kai matuƙa ta yanda a cikin zukatunsu shine mafi girman su da gare su da kawunansu, li anfusihim, da kawunansu, wa auladihim, da 'ya'yansu, wan nasu ajma'in, da mutane gaba ɗaya. Haka rayuwar su sahabbai suke, sun fi son manzon Allah fiye da rayuwarsu da kowa a nan duniya gaba ɗaya. Haka suka rayu. Saboda wannan suka watsa dukiyoyinsu. Su sahabban ba su riƙi dukiyar don ta zama abin zama gare su duniya ba, ba su riƙe ta ba don ta zama abin ƙawa gare su. Ina suka watsa ta? Sun watsa ta a ganin cewa addini ya kai duk inda zai kai lokacin da suna da rayuwa, har ma ba su da rayuwa. Tuni ta hannunsu ne, da dukiyarsu da taimakonsu, ta hannunsu ne har addini ya kawo gare mu mu da muke yanzu. Saboda haka kuma suna tunkuɗe dukkan wata cuta wata za ta zo zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan sharar da'awatu kun ko su kuma suka yada da'awar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su sahabbai, da manzancin shi. Saboda me? Li'annahum, don cewa su sahabban sun san cewa son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam min da'atillahi, Yana daga cikin yi ma Allah da'a. Ka kenan son manzon Allah shine yin da'a ga Allah. Saboda haka faman ahabba Allah, duk wanda yake son Allah, ahabba rasul, yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa man ittaba rasuli, wanda kuma ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, faqad ahabbahu Allah, Allah ya so shi. Allah madauki sarki shine Allah subhanahu wataala ce kul, ga gaya musu, in kuntum tuhibbuna Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce in kuntum tuhibbuna Allah, in dai har kun ka zama kuna son Allah, ku sani in dai son Allah da kuke yi da gaske ne kuna son Allah, ce sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce fattabi'uni, to ku bi ni, ku bi karanta suwata, ku bi umurnina, duk abin da nake ku yi ku yi, abin da nake ku bari ku bari. To mu dibi halayen da muke mu cike yanzu, sai mu mu'amalar mu irin ta manzo Allah ta muke yi, kasuwancin mu irin na manzo Allah na muke yi, zamantakewa tsakanin mu da juna irin na manzo Allah na suke muke yi, bukukuwan mu na aure tsakanin mu da Allah irin na manzo Allah na, bukukuwan mu na suna irin na manzo Allah na, hidimomin mu na yau da kullum irin na manzo Allah na. To in ba su zamo irin na manzon Allah ba, me ya kamata? Tun muna da sauran rai mu yi ƙoƙari mu gyara, mu zama ɗabi'u mu su zama irin ɗabi'u mu sallallahu alaihi wasallam. In dai muna son Allah da manzon Allah, Allah ta'ala shi gafarta mana. Idan muka yi haka, manzon Allah subhanahu wataala ya ce yuhibbukum Allah, in kun kai wannan to Allah zai so ku. Bayan ya so ku, wa yaghfir lakum dhunubakum, kuma Allah shi gafarta muku zunubanku. Bayan nan wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne ga dukkan abin da ya gabata na laifi. Rahim, Allah mai jinƙi ne ga mu'mini ranar alkiyama. Son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu shakka asuli mai girma daga cikin asulin addini. Saboda mai innal imanal abdi, imanin bawa na mutum ba zai samuwa ba sai da so zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka fala ya dakhulul muslimu fi adlil mu'minina, mumin musulmi ba zai shiga cikin kidayen muminai ba annaji na masu tsira ranar alkiyama, hatta ya kuna rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahabba ilaihi, sai manzo Allah ya fi soyayya gare shi, min nafsihi, daga rayuwar shi, wa waladihi, da yayan shi, wa walihi, da mahaifinansa, wan nas ajma'ina, daga mutane gaba ɗaya. Wa qala ta'ala, wa qala azza wa jalla, Allah mai girma ɗaukaka ya ce qul, ka gaya musu ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in kana aba'ukum, in dai iyayen da suka aihe ku, wa abna'akum, da ƴaƴan da kuka haifa kuna ganin babu na kusa kusa gare ku sai su, wa ikhwanakum, da ƴan uwanku na jini, wa azwajukum, da matanku, wa ashiratukum, da danginku, wa amwalun iqtaraftumuha, da dukiyar da kun ka taskace kun ka tara kun ka aje, wa tijaratin takashawna kasada, da kasuwan da kake yi, kasuwanci ka zo nan ka so kaya ka zo ka sai suwa, kana jin tsoron shi kare, wa masakin tawdona, da gidajen da kuka gina kun yarda da su. Game da wa'annan da Allah subhanahu wataala ya tsara ce in wa'anga sun haka kasance ahabba ilaikum, in sun fi soyuwa gare ku, ma'ana in kun fi son su sama ga Allah da manzon Allah, ba za ka taimaka ma dukiyarka ba, ba za ka taimaka dukiyarka don ganin addini ya ci gaba don kar ta kare. Gidanka ba zai zama na musulunci ba don ga ya lalace. Matarka ba za ta zama musulma mumina don ka ta saba maka ba. Kai dukkan wa'annan da Allah ya tsara in kun fi son su sama ga manzon Allah wa rasulihi da manzon Allah, ahabba ilaykum min Allah wa rasulihi, sama ga Allah da manzon Allah, wa jihadin fi sabili, kuma wannan sun fi soyuwa gare ku na ku tashi ku ɗaukaka addini ya ci gaba ta hannunka, ta hannunmu, mu ɗaga shi ya ci gaba ko ta wani hali. Allah ya ce fatarabbasu, to ku zamna ku jira hatta ya ati Allah bi amri, har al'amarin Allah ya zo yi muku, shine mutuwa kenan. To mu dibi yanda Allah ya jayo hankalinmu, wa'annan huɗu Allah ya ce ya ba mu duk su zama kawa gare mu a duniya, amma kuma ake buƙata addinin mu ya zamo gaba gaba gare mu. Son addini ya fi komai sama ga duniyar mu. Mu nemi duniyar, domin da duniyar za mu ji daɗin bauta Allah, kuma da duniyar za mu nemi lahira. Da 'ya'yanka da ka tarbiyyantar da su za su saka aljanna, da matanka da ka ba su haƙƙinsu da Allah ce ka ba su za ka shiga aljanna. Da gidajenka in ka sa su akan musulunci yadda musulunci ya dace kuma ka zama za ka shiga aljanna. Da dukkan wa'annan Allah ce in sun fi soyuwa gare mu sama ga Allah da manzon Allah, to mu zauna hatta ya ati Allah bi amri, har Allah ya zo da al'amuran shi.
Saboda me? Wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. Allah ba zai shirya da mutanen da suna karkace ga addini ba, suka zo suna aikata son ransu. Saboda haka la tuhsa fadailuhu, falalan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba za ta kidanyi ba, ba za ta lisu ba. Babu wata siffa daga cikin siffofin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fati Allah ya tsarkake ta. Na farko, zakallahu ta'ala aqalihi, Allah maɗaukin sarki ya tsarkake hankalin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce ma dhalla sahibukum wa ma gawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai bace ba. Wahayin da Allah ya turo ya karanta da al'umma, ya isa da sako, bai bace ba, bai karkace ba, bai yi zalunci ba. Wa zaka lisanuhu, Allah ya tsarkake harshen shi da ya ce wa ma yantiqu anil hawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa faɗin son ran shi ba. In huwa illa wahayin yuha, duk abin da zai faɗi sai Allah ya ce faɗi sannan ya faɗi. Hadisin ma sai an ba shi umarnin ya faɗi, saboda mi? La yantiqu anil hawa. Wa zaka shar'ihi, Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya tsarkake shari'a ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce in huwa, ai shi ba komai yake faɗa ba illa wahayin yuha, sai abin da ya mai wahayi. Kiga addinin tsarkakakke na ingantacce daga Allah zuwa ga manzo Allah har zuwa ga bayan Allah. Kaga kenan ba mana faɗi, ba magana shaci faɗi, ba magana tunƙa da walwala ga addini, babu shi. Wazaka muallimuhu, kuma mallamin da ya tsarkake da ya karanta da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya tsarkake shi, shine allamahu shadidul quwa, mala'ika Jibrilu kenan. Shi ma Allah ya tsarkake shi, an aiko shi da aya bai karkace ta ba, harafi bai yi kuskure wurin karanta da manzo sallallahu alaihi wasallam ba. Na'am, wa zaka qalbuhu, Allah subhanahu wa ta'ala ya tsarkake zuciyar manzo sallallahu alaihi wasallam, ma kadhaba al-fuadu wa ma ra'a. Abin da duk zuciyar manzo Allah ta gani ba za ta taɓa ƙaryata shi ba, sai ta gaskanta shi. Bangaren zuciya kenan. Wa zaka basaru, Allah ya tsarkake ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ma zagal basaru wa ma taga. Ganin manzo Allah bai karkace daga yanda rayuwa take so ba. Duk inda ganin manzo Allah yake akan gaskiya yake, bai karkace ba, bai ƙetare iyaka ba. Kai wa zaka ashabu, ba ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, sahabban ma nashi Allah ya tsarkake su. Da Allah subhanahu wataala ya ce wallazina ma'ahu, ƙarshen suratul Fath ya ce Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ce wallazina ma'ahu. Mu lura da kyau, Allah yake wannan yake faɗa mana wannan magana. Wallazina ma'ahu, su ne suke tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Sahaba kenan. Kai in baka sani baka sani, sahabbai su ne tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ce ashidda'u alal kuffari, babu sauƙi, babu ɗauki kafa, babu sauka zuwa ga kowane kafiri a lokacin. Ashidda'u alal kuffari, masu tsananta na ga duk kafirin da ya ce zai hito da na hito da manzo Allah, yanzu kai ne na kai ƙasa. Ko uwayensu ne ko za su nemi manzo Allah ya ba su umarni su cika aiki kawai. To kai dibo sahabban ma sai da Allah ya bi zukatun duniya ya zabo na ƙwarai, ingantattu, masu imani, shiryayyu, masu shirye suwa, ya ba su mataimaka ga addini. Walladhina ma ashiddan al kuffar, sai Allah ya ce ruhama'u bainahum, kuma fa tausaya na tsakaninsu. To mu dibi wannan sifa tsakaninmu da Allah, mu haka muke. Mu kullun cikin jin kyashi muke da wallahi da ƴan uwanmu. Kullum muna gaba da ƴan uwanmu, muna bakin cikin wani ya zamo, ina bakin ciki, ina hasada, hasada, wani yayi gaba, wani yayi gaba. Sai ta lalata addini na, ta canya addini na, in waye gari ban da komai ranar alkiyama. Don me? Hasada tana cinye addini yanda ka san a sama fetur ruwa, a sama kara fetur a kunna. Hasada ba ta da kyau, ita ba ta da kyau. Allah ya rai, in Allah ya ɗauka mutum ba wanda ya sai kana sai Allah ko in ya ga dama. To sahabbai masoya na tsakanin su junansu, suna soyayya a tsakaninsu, sun hison ma ƴan uwansu bisa gare su su karan kansu. Sahabi yana da abu kuma yana da matuƙar buƙata gare shi, amma in ya ga ɗan uwa ne ya yi shi buƙata, zai ɗauki wani abin ya ba ɗan uwan shi, saboda ƴan uwantaka ta addinin musulunci. To mu kalli sifofin yanzu, don Allah muna da wani ƴan uwantaka. Ƴan uwa suna na ƴan uwantaka ta addini suna ta gare mu, saboda gaba da baƙin ciki da ƙeta da hasada wallahi ta yau a cikin zukatunmu. Wannan kawai yana sa Allah ya gana mana arkani. Ina baƙin cikin wane ya zamo kaza, wane ya aza kasuwanci iri na irin nau, Ina gani, ina ji, ina gani, to hanyar zai bi in karya shi ko in yi mai sanadi ko ka so gabe sun shigowa. To ka karya shi, ya tafi, ya lalace. To ranar alkiyama mi za ka gaya ma Allah subhanahu wataala? Mi za ka gaya ma Allah? Dan uwanka na musulmi ha, musulmi ne dan uwanka wanda Allah ya ce ka kulle soyayya, ukhuwatul islam, yan uwantaka ta addini. Amma mu kalle yadda muke. Allah ta'ala shi gafarta mana, Allah shi gafarta mana. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين واجعل كلمتك هي العليا يوم الدين. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، فانصرنا على من ظلمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين والمسلمات ونفس كرب المكروبين. اللهم اصرف عنا شر الأشرار، اللهم اصرف عنا شر الأشرار وكيد الفجار وشر الطوارق الليل والنهار وشر الطوارق الليل والنهار برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله سبحانه وتعالى.